Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda al'amura suka juye ko kaɗan ba kamar yadda Abdin ya tunani ba. Ya ga baiwa guda ɗaya wadda ta bashi mamaki saboda ta ga cikin fasaharsa a yayin da wasu ba su gani ba. Nan kuma wannan mace wadda take baiwa ba ta da izza, amma kuma ta yi abin da wanda suke da izza ma sun kasa yi. Saboda haka dai Abdin ya dage ya karɓe ta daga hannun su Daniyani, duk ko da nuna da suka yi ba sa so su ba shi ita. A halin yanzu suna cikin ɗaki suna kuma tattauna, yana so ya ji labarinta da kuma yadda aka yi ta gan shi. A ba haka nake nufi ba. Ni ma ina son ka, ta katse shi. Saboda haka zan baka zaɓi, ka zaɓi hanyar da za ka mutu. Na yi maka alƙawarin duk hanyar da ka zaɓa ta haka zan kashe ka. Babu ragi babu daɗi. Ya ji sautin kalaman, amma sun ɗauki lokaci kafin su shiga kansa ya fahimce su. Ya kalle ta yana haɗe gira. Har yanzu hawaye ne a idanunta, kuma tana nan a kalar tausayinta ba ta canza ba. Ya ɗauki hannu daga kafaɗarta, sannan ya matsa baya nesa da ita. Lokaci guda ya fara juya izzarsa a ɓoye. Ina so ki yi bayanin furcinki, hukuncinki zai zama daidai da furcinki. Budurwar ta ɓata rai, hawayen suka daina zuba daga idanunta. Girarta ta haɗe guri guda, sannan fuskarta ta canza, ta canza masa baki ɗaya a lokaci guda. Wani yanayin baƙar izza ya fara fita daga jikinta, idanunta suka koma jajaye wuluk, kai ka ce balbalin wuta ne yake tashi a cikin kanta. Na daɗe da yanke shawarar kashe ka, amma saboda tausayi da ka nuna min, na baka zaɓi. Ka yi sani cewa ban kasance mai son maimaita magana ba. Kana da daƙiƙa 10. Muryar budurwar ta canza a lokaci guda. Saɓanin murya mai sanyi da rauni, a yanzu muryar ta daskare ta cika da duhu. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Babu taushi a tattare da ita ko kaɗan. Sautin muryar kaɗai ya sa gashin jikin Abdin ya mimmiƙe. Duk ma wani abu da yake tunani a kan Laruri a 'yan mintuna da suka wuce, a yanzu ba haka abin yake ba. Shi yasa Gimbiya Juwaira ta leƙo ɗakin kenan, zuwa ta yi ta ankarar da shi. Kuma shi ya sa Daniyani ya dage akan ba za su ba shi ita ba. Abdin ya ɗan ja numfashi. Idan na ce ban yi mamaki ba, ƙarya nake. Kin yi ƙoƙari da kika iya yaudarar idanuna, sai dai sa'arki ta zo ƙarshe a nan. Ko? Budurwar ta karkata kai cikin wani abu mai kama da tsokana. Za ka rantse ba ita ce ta ɗazu ba. Zallar yaudara da munafunci. Sunana Laruri Nanata. A ƙabilata, alhaki ne wata rai ta kashe wata ba tare da ta bayyana mata sunanta ba. Bata tambayi sunansa ba, kuma bata ba shi lokacin yin tunani ba. A take ta jefa masa wani abu dogo wanda ya bayyana a hannunta a daidai lokacin da za ta yi jifa. Kai ka ce wata jaka ce ta tsafi a hannunta wadda ba a iya ganinta. Abdin ya janyo madubi daga jakarsa ya kuma jefa sama. Madubin ɗan ƙarami ne wanda bai fi faɗin rabin kamun hannun jariri ba, amma ko da ya bar hannunsa ya sama, sai madubin ya fara buɗewa. Cikin rabin rabin daƙiƙa madubin ya zama ƙatoton bango ya kuma kare shi. Haske ya fara fita daga cikin madubin, kai ka ce yana yi wa wannan abu da yake tunkaro shi barazana. Dogon abin da matar ta jefo, wanda a da ya yi kama da igiya, ya juye ya zama maciji. Macijin ya haɗu da madubin suka yi bindiga. A lokaci guda hannun Abdin na dama ya yi bindiga ya gutsire daga jikinsa. Wannan shi ne abin da zai faru ga masu girman kai, in ji Laruri ta kaɗa kafaɗa. Saboda tausayi ta ba wa mutumin dama ya zaɓi yadda ƙarshensa zai kasance. Amma ya nuna mata rashin ladabi irin na bani Adama. Na tuna yanzu. Abdin ya nuna ta da ragowa hannunsa guda ɗaya na hagu. Ba wannan ne karo na farko ko na biyu da ya rasa hannayensa ba. Kai, za ma ka iya cewa Abdin ya fa saba da zafin. Ƙabilan Nanata, ke ‘yar ƙabilan Nanata ce, shi yasa ake kiranki da mayya. Laruri ta yi murmushi. Wataƙila sanin hakan ya taimake ka a lahira. Kamar tana yi masa gatse, ta jefa masa macizai uku a lokaci guda. Ko kaɗan babu alamun wajen da take fitowa da macizan. Da farko, madubinsa da macijin Laruri sun haɗu in sun kuma kashe juna. Amma kuma a ƙarshe hannunsa wanda ba ma ya kusa da wajen da nakiyar ta tashi, shi ma ya yi nakiya ya gutsire. Da hannun da ya gutsire ya taɓa matar ɗazu lokacin da yake lallashinta. Saboda haka yana iya yin hasashen abin da ya faru. Ya fito da madubi uku ya jefa sama. Kowane madubi ya buɗe kamar yadda na ɗazu ya buɗe ya kuma fara fitar da haske. Ba jimawa maduban suka tare macizan. Duk ukun suka bindiga. Sannan bayan sun yi bindiga kowanne a cikinsu ya marmashe ya ɓace. Sai da kuma kamar ɗazu sassan jikinsa su ma ba a ba su ba a take. Kai ka ce su ne ma abin ya faru a kansu. Suka yi bindiga suka yi nakiya sannan kuma suka gutsire. Ƙafafuwansa biyu dama da hagu da ragowar hannunsa ɗaya na hagu suka fice daga jikinsa. Gaba ɗayan daɓen da ke ɗakin ya malale da jini. Laruri tana tsaye tana kallonsa yana kakari. Ita kuma tana tsaye haka ta ɗaga kai cikin girman kai. Kai ka ce wannan wani abu ne wanda dama ta riga ta gama sanin zai faru ko ma ta ga faruwarsa. Ta ɗan ja numfashi ta girgiza kai. Har yanzu ina kan bakana. Za ka iya zaɓa hanyar da za ka mutu. A lokacin da na taɓa ki, a lokacin kika saka min dafi. Haka ne? In ji Abdin. Da ƙyar yake magana saboda jini da yake ɗibansa. Amma har yanzu babu tsoro ko kaɗan a idanunsa. Kai ka ce dukkanin abubuwan nan ba fa jikinsa ba ne yake gutsurewa kuma ba jininsa ba ne yake malala. Kai idan baka lura ba sai ka ce ma shi ne a sama ita ce a ƙasa. Maimakon ta ba shi amsa sai kawai ta canza zancen. Kada ka damu, ko a lahira za ka yi alfahari da mutuwa a hannun Nanata. Hasken jajayen idanun matar su ne abu na ƙarshe da yake iya tunawa. Wannan ne lokaci na farko da ya mutu tun bayan shigowa wannan daula. Kuma ya mutu a hannun wadda bai taɓa zato ko tsammani ba. A lokaci na gaba da Abdin ya buɗe ido, yana cikin daji a tsaye. Allon tsarin ruhinsa yana haske yana kuma bayyana masa abin da ya rasa a yayin wannan fafatawa da ta gabata. Ka mutu a hannun abokan gaba, in ji allon tsarin ruhin a rubuce. Ka kuma rasa izza shekara 3.5. Abdin ya matse fuska. Yawanci idan ya mutu baya rasa sama da shekara 2, duk kuwa da irin mutuwar da ya yi. Amma a yanzu ya rasa shekara 3.5. Hakan yana nuna ƙarfin fasahar da aka yi amfani da ita wajen kashe shi. Inda Allah ya taimake shi, gab da zai samar da garin, ya riga ya kulle kansa a cikin kurkukun lokaci da irin irate ɗin da ya jefa kafin ya samar da garin. Ko sau nawa za a kashe shi, kuma ko a ina ne, in dai yana da isasshiyar izza a jikinsa, zai dawo cikin wannan daji da ransa da lafiyarsa. Wannan fasaha mai suna kurkukun lokaci ita ce ta saka duk da irin hatsarin da ya shiga a baya, har yanzu yake da sauran rai a jikinsa. To amma kuma fasahar ita ce take cinye masa izza, ita ce ta hana shi yin sama ya samu babbar izza, kuma kullum yake yawo yana tararrabin mutuwa. Za ka iya cewa wani yanayi ne mai tsananin damuwa Abdin yake ciki, gaba kura baya siyaki. Idan ba shi da wannan fasahar, to da tuni ya daɗe a lahira. To amma kuma samun fasahar shi ne ya hana shi zama babban ma'aboci izza, wani abu wanda ya daɗe yana buri a rayuwarsa, kuma samun fasahar da kasancewarta a tattare da shi shi ne abin da ya sa kullum yake yawo yana tararrabin mutuwa. A daidai wannan lokaci wata baiwa ta faɗo masa a rai. Fuskar wannan baiwa ta faɗo masa, Laruri. Ya dartse haƙora kamar yana tauna sunan da haƙoransa. Ya lissafa komai daki-daki tun daga farko har zuwa sanda zai samu shekarun izza 1000, shi ma ya zama cikakken babban ma'aboci izza matakin sammai. A ƙa'ida ba zai mutu ba har zuwa lokaci. Waye zai yi tunanin baiwa guda ɗaya tak, wadda ma bai taɓa gani ba, bai taɓa jin ta ba, za ta wargatsa masa lissafi? Ƙabilar Nanata tsohuwar ƙabila ce, babu wanda ya san daɗewarsu. Ita kaɗai ce ƙabilar da Abdin ya sani wadda ba sa shiga harkokin siyasar duniya. A kullum za ka samu ana gogayya tsakanin makarantun izza da sarakunan dauloli da kuma malaman addini. Dukkan manyan ƙabilu za ka samu suna ƙarƙashin wannan ɓangarori uku, amma fa ban da ƙabilar Nanata. Saboda haka abubuwa kaɗan aka sani akan wannan ƙabila. Tunda dai a duk sanda aka ga mutum da baƙuwar fasaha ko kuma sihiri da ba a taɓa gani ba ko kuma ba a saba gani ba, abu ne sananne kuma abu ne da aka saba yi a iya ƙala wannan mutum sharrin maita. Saboda hakan ba abin mamaki ba ne don an kira Laruri da mayya saboda yanayin idanunta da kuma maybe wasu abubuwa na daga fasaharta da aka gani. Duk yadda aka yi, a yaren Nanata sunan Laruri baya nufin matsala. Shi yasa take son sunanta. Domin dai daga ɗan abin da ya sani, ƙabilar Nanata ba yaren Jiyad suke ba, su ma suna da nasu yaren da nasu harshen wanda ba ma sa so sauran mutanen duniya su sani. Har ma wani ya taɓa bayyana masa cewa yaren ƙabilar yana da alaƙa da yanayin sarrafa ɗalasmai. Ko haka ne ko ba haka ba ne, wannan bai shafi Abdin ba yanzu. Kai, wataƙila ma sunan Laruri hakan yake nufi a yaren nasu. Abdin fa ba shi da masaniya a kai kuma bai dami ya sani ba. Muhimmin abin shi ne yaya zai kawar da Laruri. Dukkan shirinsa na neman izza a yanzu yana da alaƙa da tawagar Gimbiya Juwaira. Tawagar da suka gudo daga daular Shuren. Su kaɗai ne suke da kuɗi da izza da kuma ikon da yake buƙata ya cimma burinsa. Dole ba zai canza shiri saboda mutum ɗaya ba tak. Laruri ta shiga tawagar ne a cikin wata 3 da suka wuce. Bai san me cikakkiyar alaƙar da ke tsakaninsu ba. Amma dai daga kallon tsoro da Juwaira ta yi mata da kuma yadda Da Niyani ya yi ƙoƙarin raba shi da ita. Yana ganin alaƙar ba mai kyau ba ce, ko kuma dai ba ta da zurfi. Ta haka ko da ma ya kashe ta, yana ganin alaƙarsu ba za ta taɓa ba. Wataƙila ma ya samu ya ceto su daga koma wane sharri take ƙulla musu. To amma duk ma'aboci izzar da zai iya juya tawagar Juwaira ba fa ƙarami ba ne. Abdin ya san su kuma ya san ƙarfin izzarsu. Idan Laruri ba ta da ƙarfin izza sosai, ba fa za ta iya kusantarsu ba. Ya ɗan yi tunani na ɗan lokaci kafin da ya miƙe ya nufi tsakiyar daji. Ya zana irin hatimin da ya zana a jiya, sannan ya jira garin ya bayyana. Kafin ya shiga garin, ya ƙara zaro irin hatimin da ya amfani da shi jiya, ya kuma tura izza ciki ya samar da hazo sak irin na jiya wanda ya rufe garin. Abin da kawai yake buƙata ya kiyaye shi ne ya tabbatar Laruri ba ta taɓa shi ba, zai samu dama ya kawar da ita. Kamar a baya, kafin su zo, Abdin ya samar da shekarun izza. Sannan da lokaci ya yi, ya fito waje ya hau kan katangar ya jira su. A wannan karan ma a ɓoye yake da fasahar wahainiya. Amma Laruri tana kallonsa ƙuri kamar ɓera. Kwatsam sai ya tuno hawayenta da kuma yadda ta yi masa kalar tausayi a jiya. A take zuciyarsa ta fara tafasa, ya ji kamar ya yi tsuntsuwa ya diran mata. To amma yin hakan ba zai ba shi izza ba. Kullum duk abin da zai yi yana lissafawa ya ga izza nawa zai samu. Misali, idan ya yi haƙuri ya buɗe musu suka shigo garin, zai samu kyautar izza. Ba za ta kai shekaru 11 da ya samu a farko ba. To amma kuma dai ta fi babu. Dole ya danne zuciyarsa ya ɗauke ido daga kan yarinya. Suka ɗan yi kai komo da tawagar, suka ɗan yi kai komo da tawagar kamar yadda suka yi a jiya kafin ya buɗe musu su shigo. Suna shigowa ya samu ya ƙulle ƙofar a take. Allon tsara ruhinsa ya bayyana masa cewa ya samu nasarar abin da yake nema. Ka gayyato mutane cikin daula, ka samu kyautar izza shekara 2. A wancan karan ya samu shekaru har 11, amma wannan karan shekaru 2 ya samu. Haka tsarin garin yake, a duk lokacin da ya maimaita wani abu zai samu izzar, ba wai ba zai samu ba, to amma za ta ragu. Abdin ya kalli Laruri da matan da ke gefenta da kuma sanata wadda ta fi kusa da ita. A lokacin sai wata dabara ta faɗo masa. Me zai hana ba zai sa a kora su waje ba? Sai dai da sauri ya watsar da wannan shawara. Da farko yana buƙatar Laruri a kusa da shi domin ya ga ma me take ƙullawa. Na biyu kuma sun riga sun ga garin. Barinsu su tafi zai janyo hankalin mutane kansa, abin da yake gudu. Kuma idan fasahar Laruri tana aiki ne akan duk wanda ya taɓa ta, to fa akwai yiwuwar tuni ta gama taɓa kowa a tawagar. Idan ya nuna ya gano ta, za ta iya kashe kowa a gurin. Ko da shi ya tsira da kansa, tunda ba ta taɓa shi ba, to fa ta ɓata masa shiri. A taƙaice dai wannan matar ta zama masa ƙarfen ƙafa. Ba na son ganin bayi a nan, ya nuna bayan yana yamutse fuska. A saka su a wancan gidan a ƙulle su, sannan mutum biyu daga cikinku su yi gadon su, kada na ƙara ganin su a waje ba tare da izini na ba. Wannan ita ce dokarsa ta farko. Sai dai har sun juya za su tafi, sai ya tuna cewa ƙulle Laruri fa ba shi da amfani. Da irin fasaharta, ƙulle ta ɓata lokaci ne, gwanda ya bar ta a kusa inda zai dinga ganinta. Duk abin da za ta aikata ya zama a kan idonsa. Ya ɗaga masa hannu, ku dakata. Dama farko da ya samu zai kashe ta, amma kafin nan dole yana buƙatar ya yi bincike ya gano alaƙar Laruri da tawagar Juwaira. Ta haka ne kaɗai zai kawar da duk wata matsala da za ta iya taɓa masa shirinsa na neman izza. To nan za mu dasa aya a wannan karatu na Kurkukun Lokaci, karatu na 5. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.